Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasin Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. So alhamdulillah, kamar yadda muka kawo muku kaɗan daga cikin wata trailer wanda muka samu nasarar cafke a kuskura 8,000 a cikinta, da kuma tabar wiwi wanda yawanta ya kai bulo 48, tare da alƙawarin kawo muku yanayin yadda abin ya gudana. To gashi dai, kamar yadda muka baku labari cewa inda aka ɓoye wannan a kuskura shine abin da zai baka mamaki. Kun ga ƙasan trailer nan da kuka ga wannan matashin jami'i yana ta ƙoƙarin danna katako da kansa. A nan aka zo aka gina wannan ɗaki, ko kuma in ce aka ɓoye wannan a kuskura ta hanyar laya wasu katakwaye, tare da tunanin cewa jami'anmu ba za su iya ganowa ba. Alhamdulillah, Allah ya ba mu nasarar gano wannan a kuskura bayan duk wannan dabaru nasu da yin amfani da buhunan gawayi wajen ɓoye wannan a kuskura. Ka duba fa, ka duba wannan ƙasan tirelan, kai ka ce waje ne da aka ƙero shi tun daga kamfani. To amma jajircewa ta jami'anmu da addu'o'inku, hakan ya sa Allah ya ba mu nasarar ganowa. Gashi nan, cire wannan abu kaɗai ma aiki ne. Shi yasa nake faɗa wasu lokuta, to jami'anmu sai dai Allah ya saka da alkhairi, saboda wannan abu gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Abu ne wanda tunani ba zai taɓa baka ba ko kuma wani hasashe. Fitar da wannan abu kaɗai, wannan kansa ma dole sai ya yi ciwo. So haka duk ana yi ne don ganin cewa an tsaftace wannan jiha daga wannan mummunar ta'ada ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Babu shakka wannan abu in ya shigo al'umma, ɓarnar da zai haifar Allah kaɗai ya san iya yawanta. Alhamdulillah, wannan matasa suna jajircewa kamar yadda duk sauran jami'anmu suke jajircewa a wajajen ayyukansu, saboda irin sakamako ko kuma irin yabawa da suke samu daga wurin shi kansa babban jami'in wannan hukuma ta ƙasa baki ɗaya, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa. Sannan wannan shine, ku duba ku ga jikin wannan jami'in. Shi yasa wasu lokutan in kuka zo wucewa ta titunan mu inda jami'anmu suke tsaye, wasu lokutan za ku ga kayayyakinsu kamar haka da wannan datti. To ba shakka wannan abun da yake fa, kun ga har da ƙafa yake kwanciya a ƙasa yana turawa don ganin ya fito da wannan abu. To in ya gama ba fa gida zai tafi ba, bakin aiki zai koma. Saboda haka gaskiya abin godiya ne ga Allah, abin a yaba ne, sannan kuma abin a ƙara taya mu da addu'a ne don ganin mun ci gaba da zaƙulo irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda muke gaya muku, a tun da babban jami'in wannan hukuma tamu ya zo Kano, Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, ya ƙara ƙaimi da ƙarfi a shingayen bincikenmu, saboda duk in kun lura za ku ga muna yawan kawo muku waɗannan abubuwa da ake kama su a waɗannan shingayen bincike. Wannan ma mun samu nasarar cafke ta ne a shingen bincikenmu da yake a gadar Tamburawa kan hanyar Zaria zuwa Kano. To alhamdulillah, bincike yana nan yana ci gaba da gudana da kuma gwaje-gwaje don ganin an tabbatar da irin muggan ƙwayoyin da yake cikin wannan tramol da ita kanta tabar wiwi, don ganin an yi abin da ya dace a kan waɗannan miyagun mutane. Jama'a, assalamu alaikum.